Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu na Digital Imam Online TV. Yayin da muka kawo ziyara na musamman ga Safiyullahi mai kirarin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da zuwa.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Za mu san ko al'umma za su san waye mai kirari a taƙaice.
To a taƙaice mai kirari wani almajiri ne wadda aka haife shi a jihar Bauchi, Katagum Local Government. Na yi yawo na karatun Alkur'ani mai girma garuruwa daban-daban. Mun taso a tsangaya ne karatun addinin Musulunci. Mun je gurare da yawa domin yawon karatun Alkur'ani. Kama daga kan garin Gombe, Maiduguri, Damaturu, Kano, duka mun yi karatun Alkur'ani mai girma. A taƙaice rayuwata dai ta ƙare ne wajen karatun Alkur'ani mai girma, wadda daga ciki aka haɗu da mutanen arziki masoya mazala 'yan faila Shehu Ibrahim, su aka tsinduma cikin faila. Eh, wannan shine takaitaccen tarihin mai kirari.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Za mu so ko yanayin yadda muka shigo muka samo ka. Za mu san ko al'umma za su so su ma sani. Me ma sana'a mai kirari tukuna?
To sana'ar mai kirari, gaskiya ka yi babbar tambaya. Tambaya ce wadda kusa duk wani postin da zan yi sai an ce mai kirari me sana'arka? Da yawa ana yi, to ka wakilci mutane da yawa. To yau kowa mai irin wannan tambayar to zai samu amsa. Sana'ar mai kirari, ina da sana'o'i da yawa da nake yi, amma wacce na fi shahara cikinta, wadda 'yan uwa da suke makusanta sun sani, shine sana'an ababen hawa, transport kenan. So transport, kasantuwar ba ni ne a kai ba, wakilai ne, to sai ya zama ba a gani na a kai kai tsaye. Eh, kamar transport irin haka dai, ababen hawa. So sannan kuma akwai kiwo, wanda yana daga cikin sana'o'in da suke kawo mana a rufin asiri da shauransu. To sannan kuma dai ni almajiri ne a taƙaice kenan. So wannan shine a taƙaice insha Allah.
Na'am, kuma kamar yadda muka so muka zo muka iske ka.
Na'am.
Gidanka fili yake wayan.
Na'am.
Shin mai kirari bai da aure ne?
Mai kirari ba shi da aure. Ba shi da aure, amma akwai niyya insha Allah.
Na'am. Akwai niyya.
In Allah ya yarda.
Na'am. Kuma kamar yadda al'umma suke gani a social media.
Na'am.
Yawan cece kuce da kuke yi da Fatima ta Batul.
Na'am.
Shin tsakaninka da Fatima ta Batul akwai shirin aure ne ya jawo wannan cece kuce, ko dai kawai dai alaƙa ce ta media, ko dai alaƙa ce ta faira, ko alaƙa ce ta wani abu daban?
Fatima ta Batul ba soyayya muke da ita ba. Fatima ta Batul wata mace ce wacce gaskiyar magana cikin mata duka da muke mu'amala, irin abin da ya shafi sabgan ɗariƙan Tijjaniya, tana ɗaya daga cikin kamar dai gaba-gaba wajen mu'amalar mu, saboda mun daɗe tare, wadda yanayin kusanci na da ita har ake ganin kamar soyayya ce. To soyayyar ce, amma soyayya cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba soyayya ta aure ba. Eh, kuma ai ita yarinya ce ma karama, ina ga bai eh mana, bai kai a ce ai an ce ni ina soyayya da ita ko wani abu makamancin haka ba. Eh, saboda ai karamar yarinya ce tukunna. Insha Allah.
To alhamdulillah, kamar yanayin yawan post da kake yi a media. Duk post da kai in aka kasa a cikin kashi 100, kashi 80 zagi suke yi da cin mutunci da sauransu. To shin wannan abun baya damun ka kuma kake ci gaba dai?
Eh, ai duka postin da nake ina yi ne akan abin da ya shafi gaskiya, kuma akan abin da ya shafi kare ɗariƙar Shehu Tijjani da failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk postin da zaka ga mun yi, to yana nuni ne ga a girmama su, kuma yana nuni ne ga a girmama shugaba ko kuma a mai kariya ga wani wadda yake da daraja cikin hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kuma masu faɗa da wannan abun, to dole su ga kamar su ake suka, sai su yi zagi. So zagi ba zai sa mu ji wani abu a ranmu ba, saboda yanzu ko foto ka kafe ka rubuta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walla a ƙasa sai ka samu wani ya ce maka mushriki. To kaga zagi ba zai dame mu ba wannan insha Allah, zagi ba zai samu juya ba, a'a kai.
Kwaɗam cikin kwanakin bayan nan sai muka kalli ka fara wani program wadda a iya fahimtar mu kamar kana so ka haɗa kanka ne, ko kana so ka haɗa kanka da wannan sharifi na Kano Al'alawin nan.
Kamar da yake tara sha'irai a gidansa, ya ɗan musu wani abun bajinta, ya ɗan musu liƙi da kuɗi da meme, kwatsam sai mu kalli kai ma ka fara yi. Shin koyi kake da shi ko dai a kana so ka haɗa kanka da shi ne?
Wane mutum, jinin Sayyida Fadima ai kowane ne kai ba za ka haɗa kanka da shi ba. Shi sharifi ne, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma muna girmama shi, sannan kuma muna kimanta shi sosai sosai. Maganar haɗa kai da shi bata taso ba, sai dai koyi da su domin neman albarkarsu. Koyi muke da shi, kuma alhamdulillah mun samu kyakkyawar fahimta daga gare shi, kuma daga mabiyansa da yawa. Mabiyansa da yawa suna kira suna cewa alhamdulillah, wannan shi ke tabbatar musu da cewa Maulaya yana kan daidai, tunda mu da ake kyautata mana zato mun zo muna ƙara koyi da shi. Sannan kuma muna ƙara yi ne saboda ƙara nuna wa 'yan uwa wadda suke da hali da su ƙara ƙarfafa sha'irai wajen gayyato su suna musu liƙi, saboda liƙi yana da asali cikin addinin Musulunci. Manzala sallallahu alaihi wasallam ana faɗa mana tarihi ya yi liƙi da bargonsa a Ka'abu, ya ji daɗin bege da Ka'abu ya masa, ya ɗauki bargonsa ya lulluɓa masa. To madadin haka, ko me ka ɗauka ka ba wa mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai koyi kai tsaye. Wannan shine a taƙaice.
To na'am. Da kai wannan bayanin sai na tuna wani abu guda ɗaya.
Na'am.
A kwanakin baya, musamman kamar a cikin azumin nan, da akwai waɗansu sha'irai wadda kamar a lissafin mu kana da alaƙa da su. Waɗanda suka yi wa'ansu ya dai suka ɗan yi wa'ansu waƙoƙi dai haka.
Na'am.
Kuma kowa a ransa yana sawa Al'alawi yake cin mutunci da sauransu.
Na'am.
Kuma sai muka kalli kamar kana kafa hoton Al'alawi, kana kan hoton shi kana magana. To kuma in mun kalli kuma sai mu kalli yawanci ba yabo ba ne, kusan zagi ne. Shin Al'alawin kake karewa ko dai wancan mawaƙin da ya wannan waƙan kana gani waƙan ne akan da dai?
Eh, yadda abin yake shine waƙa ce aka yi ake zambo cikinta, ake cewa akwai wani mai shariftar ƙarya, akwai wani mai ba da gida ya ƙwace, akwai wani mai tara sha'irai, kamar yadda ka ce ina koyi da shi. Aka ga ban fito na ce kai tsaye da wani nake koyi ba, amma da ganin yadda na tsara mutane suna zaune, ka san wa ke yin haka ai.
Eh, shi yake.
So haka da aka yi wancan maganganun, aka tsara yadda aka maganganun, sai aka ga sufofin wanda ya faɗa ɗin na cewa yana tara sha'irai, yana kiran mutane wanda aka kira su da yan son zuciya. To kai tsaye duk mai hankali ai ya san da wa ake. To sai na fito na yi magana nake cewa shi wannan sha'irin da ya yi wannan kasidar ya fito ya ba mu hujjoji na abin da ya faɗa cewa ai ya shariftansa ta ƙarya ne, a yana ba da gida ya ƙwace, a kaza kaza.
Eh, na'am.
Sai na ce ya fito ya ba mu hujjoji na abin da ya sa ya yi wannan abin. To sai mutane suka juya maganan, wasu daga cikin mahasada, musamman 'yan tawagar kallon aibi, sai suka juya magana suka ce ai shi ba da Sharu Alawi yake ba, ni na lizimta masa magana da bakinsa. Wanda a lokacin da mun so rigima ta tashi, mu muna da rakodin ɗin wayar da muka yi da shi wanda ya waƙar yake tabbatar mana da wane yake. To amma saboda neman maslahar al'umma da karcece kucin ya yawa, muka yi shiru. Mun zaɓi mu a zage mu da a ci gaba da faɗin cewa mun sa mai magana a baki. So mun kare shi Maulaya Sharif Alawi ne ba don komai ba saboda mutum ne wanda bai faɗa da ɗariƙar Tijjaniya, hasali ma masu zaginsa ba su kai hidima a ɗariƙar Shehu Tijjani ba. Saboda haka wannan dai a taƙaice maganar ta kwanta, su ba ma nisanta da ita, amma dai abin da ya faru kenan.
Wannan shine abin da ya faru.
Insha Allah.
A taƙaice, kana da wani saƙo wanda kai tsaye za ka miƙa ga waɗanda musamman suke duk lokacin da kai magana a midiya suke yawan zagi ko suke cin mutunci, kana da saƙon da za ka ba su?
Saƙon da zan ba su shine su ci gaba da yi inda sun ga zai ba su mafita. Ka san kowa yana neman mafita ne cikin rayuwar nan. In dai zagin da suke zai ba su mafita, su yi, kuma na yafe musu. Amma in dai suka ga zagin bai da amfani, to su yi haƙuri su daina, su yi abin da yake da amfani. So a rayuwar nan duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne domin yana da amfani. Idan masu zagi na suna ganin wannan zagin yana amfana su da wani abu, ko suna samun followers, ko kuma suna samun wata kima a gurin wasu wadda suke kina, to ina ba su ƙwarin gwiwa da su ci gaba da yi domin samu wannan darajar. Amma in babu wani abu da suke karuwa da shi, sai haƙuri su yi abin da kawai zai ba su mafita cikin al'amuran rayuwarsu. Ni mafita kawai nake nema, insha Allah.
To alhamdulillah. Kuma kana da wata kira da zaka yi wa al'umma masoya?
Eh, masoya kiran da zan yi kawai shine a riƙe lazumin ɗariƙar Shehu Tijjani, a riƙe faila Shehu Ibrahim. Duk yadda za ka yi, kar ka yadda a raba ka da Shehu Ibrahim. Kuma duk abin da za a faɗa ma, kar ka yadda a faɗa ma wani abu ba Shehu Ibrahim ba.
Saboda duk wanda zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin ba ta hanyar Shehu Ibrahim ba, ko kuma yana da wani ƙaiƙayi a ransa da Shehu Ibrahim, wallahi ba masoyin Annabi ba ne. Saboda iya abin da muka gani kuma magabata suke faɗa shine Shehu Ibrahim shine gausu zamani. Babu wani mutum da zaka auna rubutunsa da karatunsa da zaka auna shi da Shehu Ibrahim a wannan karnin, kwata-kwata babu. Yawwa, babu. To wannan duk mai magana kan yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoya, ina kira da kar su yadda su bi wata hanya ba hanyar Shehu Ibrahim ba. Wannan shine babban kira na ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu da
Masha Allah.
da mai kirarin Annabi A cikin wannan shafi namu na Digital Imam Online TV, yayin da zamu ringa kawo muku abubuwa, musamman ma abubuwa da suka shafi addini, tattaunawa da al'umma da wa'ansu faɗakarwa da duk dai abin da suke da muhimmanci a addinin Musulunci.
sallallahu alaihi wasallam.
Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah.